Zoben tasarif, wannan zoben in dai ka sa shi a yatsanka, duk bayan awa 24 sai ka samu miliyan 1. Duk bayan awa 24 za ka ji abin kamar almara. To akwai mutane da yawa da su ma haka suke ganin kamar abin almara ne. To in dai yana hannunka, duk bayan awa 24 ƙa'ida ne sai ka samu miliyan 1. Kala uku ne, akwai mu'ashari, akwai murabba'i, akwai musallisi. Za ka dinga ganin irin waɗannan zobunan haka akai akai. Za ka dinga ganin su a hannun wasu manyan 'yan fina-finan Hausa, wasu kuma masu kuɗi ne, wasu 'yan kasuwa ne, wasu ma'aikata gwamnati ne, wasu mawaƙa ne. Za ka dinga ganin su a hannunsu. In dai kana ganin masu wannan mutanen, eh, za ka dinga ganin su a hannunsu. To wannan zoben in dai ka mallake shi, to duk 24 hours ƙa'ida ne sai ka mallaki miliyan 1. A ɗakin ka ne, a shagon ka ne, a kangon ka ne ko a gidanka ko a wani guri na sirrinka. In ma ba ka da wani guri na sirri, to a aljihunka za ka dinga tsintar miliyan 1 duk bayan 24 hours. Kuma ba wai sati ne ko wata ba. Shi mu'ashari shi ne wanda duk bayan awa 24 za ka mallaki miliyan 1. Murabba'i kuma shi ne rabin miliyan. Shi kuma mu'ashari, afuwan musallisi shi ne ƙaramin. Shi ne wanda duk bayan awa 24 za ka mallaki 300,000 ko kuma jaka 300 ko dala 300,000 ko kuma riyal, euro, cedi, pounds, ringgit, lira, dirham. Kowanne kalar kuɗi ya dai danganta ne, innamal a'malu binniyati. Za ka saka zoben ne da niyyar kalar kuɗin da kake so. Wannan zoben muna aika shi kowacce ƙasa kake a Afirka ko a duniya, kowacce jiha kake a Najeriya. Eh, za a aika ma wannan zoben cikin aminci kuma cikin sauƙi zai zo gare ka, darajar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi mu'ashari shi ne babban. A naira muna aika shi a kan 200,000 kacal. Shi kuma murabba'i muna aika shi a kan 120,000, eh, 120 kacal. Shi kuma musallisi muna aika shi a kan 80,000. Eh, in a naira ne. A saifa kuma murabba'i muna karɓar, mu'ashari muna karɓar jaka 80, murabba'i ko muna karɓar jaka 50, musallisi ko muna karɓar jaka 40. Eh, ya danganta da wanda kake so, musallisi, murabba'i ko mu'ashari. Shi wannan karɓar 200,000 da za mu yi a hannunka sannan mu aika ma, wannan kuɗin su ne za a sai azurfar sai a haɗa ma aika ma da shi.